Ka gani dan kawai. Na je na yi noma, na haɗa kuɗi, na shigo gari. Ina wuni? Ina gajiya? Ya ƙoƙari?
Sosai.
Lafiya kalau, ya kake?
Lafiya lau.
Ya gida, aiki?
Lafiya lau.
Wai wannan me ne?
To bai Allah, sai ki riƙa yawo da igiyar shanya saboda Allah.
Wannan ne yake shanya, ido ka baya gani ne?
Oke, ashe gasu ne. Ashe gasu ne. Na fahimta. Na gane.
Me wannan ne? Wannan me nake gani ne wai?
Wannan?
Eh.
Wannan golaye ne.
Kai, me ka bani maganar banza ka ba na son maganar iska, ina tambayan ka, ina kallon abu kana ce min me?
Ke dan na miki magana banza? Ke mata aure ce?
A'a, ni ba matan aure ba ce.
Ke, na ga ko na miki magana banza. Ba matsala, tun da ni ma dan gari ne, ke ma gari ce, ko ba ka ba ne?
Haka ne, ya zai.
Allah sarki, daga ina?
Wallahi na fito daga gidan ƙawata ce.
Ke, kina zuwa Islamiyya?
Eh, yanzu ma na tashi ai shine na fito.
Hello? Yawa. Akwai baki ko?
Sosai ma Allah.
Ya barin ƙara miki. Yawa. Shi ma wani ya miki? Yawa. Alhamdulillah.
Sosai.
Alhamdulillah. Yawa, wannan akwai zaki koko? Idan ba zaki ga mu. Yau, an ce ba ki bani. Kuma sha fa zaki, ban taɓa sha tun da nake saidawa. Eh? Za ki wuce?
Sosai.
To bai Allah da Allah, kin taɓa zuwa Islamiyya?
Kai, ni fa aure na ma sauran kwana 3 ne fa ya rage, kana wani cewa ina zuwa Islamiyya.
To ai na ɗauka ba taɓa zuwa Islamiyya ba ne. Na so koya miki karatu irin namu. Tun da ni na yi karatu tun 1947, mun karatu da shata.
Kamar ya?
Sosai.
Tsohon ɗan boko ne, tsohon ɗan Islamiyya ne.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro, ko basir mai sa zafin ciki, ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So A ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.